Bismillahir Rahmanir Rahim. Ɗan sarki ne, kashi na 11. Sun jima sosai akan waya suna magana kafin ya tsinke. Tashi ya nufi Sultan ɗin ya tsuguna gabansa tare da dafasa. Sultan ya kira sunansa. Ya dago yana kallon sa ya ce, "Kukan me kake yi?" Ya ce, "Hidaya." Ya ce, "Kana so na kai ka gun Hidaya?" Ya gyaɗa kansa yana kallon sa. Ya ce, "Za ta barka. Za ka bar ta ta yi barci, ba za ka dame ta ba?" Nan ma ya gyaɗa masa kansa. Aiman baya mamaki da Sultan ɗin na amsa masa, likitansa ya tabbatar masa a yanzu kowane lokaci Sultan ɗin zai iya dawowa hayyacinsa. Ya riƙa hannunsa suka nufi ɗakin, tuni ta yi barci. Sultan ya nufe ta da sauri. Ya rungume ta tsam a jikinsa bayan ya hau gadon kamar za a ƙwace masa ita. Ya kalli Mira sai dariya yake yi. "Daddy, Hidaya tana barci." Kyama Aiman ya masa da idanu, me ji Sultan ɗin na faɗa? Kafin ya wani yunƙuri sai ganin yayi ya kwanta tare da ita a jikinsa, yana lumshe idanunsa. "Ikon Allah," ya faɗa yana kallon su. "Yaya Fuad, ɗazu direba ya ɗauko mu school, muna hanyar dawowa. Na ganka ka wuce da wata a gaban motarka, wace ce ita?" Kallanta yayi ta kafe shi da idanunta kamar za ta cinye shi. Da ƙyar ya ce, "Course mate ce." Ta ce, "I see, course mate." Ta juya ya tafi ce ya riƙo hannunta da sauri. "Believe me Amira, just course mate, bayan wannan ma babu komai tsakanina da ita. Lift ne kawai na yi mata." Ta ce, "Shikenan, amma jiya da ka zo baka neme ni ba. Na ganka da Hidaya, me yasa kake son zama da ita?" Ya ce, "Hidaya ita ma ƙanwata ce ai, me kike tunani?" Ta tawaye bakinta kawai, ya ce, "Me yasa ke da Salwa kuka tsangwami yarinyar nan ne, me taimako?" "Yayan mu fa ba abin da muke mata idan ta tsokane mu ne dai. Amma tun daga ranar ai ba mu sake mata komai ba." Ya ce, "To shikenan, amma ku daina mata abin da kuke mata. Ita ma ƙanwar ku ce kamar Yasmin, babu bambanci." Amira ta taɓe baki kawai ba tare da ta yi magana ba. Yau kam Hidaya da sauƙi jikinta. Ta murmure sai wasar da take yi tare da jelarta. A tsakiyar falo suka jera teddies ɗinsu. Yasmin ta soma rabawa, ta ce, "Ga nawa, ga naki ko?" Ta ce, "To ina na yayan Sultan, shi ma a raba da shi?" "A'a, ba za a raba da shi ba, ai shi namiji ne kuma ya yi girma da wasar baby. Ai shi zai riƙa yo mana cefane kuma yana kai 'ya'yanmu school ko?" Hidaya ta ce, "Ifa, kuma shi zai riƙa mana girki tunda dai ai mu ba mu iya ba." Nan suka soma haɗa kayan wasar suka raba ba da shi ba. Sai ya tashi shi ma ya iya kai ƙara kamar yadda ya ga suna yi, ya nufi Afiya. Wani Yasmin, "Mami, Yasmin babu wasa." Afiya ta juya tana kallon sa kafin ta dube su. Ta ce, "Ba za ku yi wasar da shi ba ne yau?" Hidaya ta ce, "Ai mami, shi zai riƙa mana cefane, mun gaya mashi." Ta ce, "A'a, shi ma a bashi nashi teddy, ko da ɗaya ne ya riƙa." Hidaya ta zumburo baki. Yasmin ta ce, "Zo yaya, ai ni zan baka." Ta miƙa masa wata ƙarama, ya je ya karɓa da sauri ya zauna kusa da su. "Yasmin baby, Yasmin, babyn ki sai kuka take, ki rarrashe ta." Yasmin ta soma dariya tana faɗin yunwa take ji wai, bari a bata nono ta sha ko? Ta kware rigarta ta kai teddy jikin ƙirjinta, tana faɗin, "To ki sauri in je in ɗora girki." Ita ma Hidaya ta soma ba ma teddy ɗinta, yana ganin haka shi ma ya ɗaga rigarsa sama yana yin yanda ya ga suna yi. Hidaya ta soma dariya tana faɗin, "Kin gani, har da gashi a jikinsa, shi ba irin namu ba ne ko?" Yasmin ta ce, "Sai mun girma irin nashi mu ma sai ya fito ko?" Suka ajiye teddy ɗin suna ci gaba da wasar su. Shi ma ya jefar da teddy ɗin ya matso gurin Hidaya yana ɗaga rigarta. Ta janye hannunsa tana faɗin, "Kai, ƙyale ni, wasa nake yi." A karo na biyu ya tashi nufi inda Afiya da ke kicin ɗin. "Mami, Hidaya, nono in sha." "Me?" Ta faɗa tana kallonsa cikin tsoro. "Hidaya, nono in sha." "Ke Hidaya, wace irin wasa ce wannan kuke yi? Maza ki sauke rigar nan. Duk wannan tarkacen duk ku zo ku kwashe shi a nan, ku je ɗakin naku ku yi wasa." Yasmin ta ce, "Mami, ba wai yaya Sultan ba ne ba shi, wai sai Hidaya ta bashi nono ya sha, dan kawai ya ga mun ba ma bebin mu." Ta ce, "Zo nan Yasmin." Ba musu ta je ta ɗaga mata rigar sama tana kallon Sultan ta ce, "Zo ka sha na gani." Ai kuwa ya zo, da gaske sha ɗin zai yi kuwa. Ta yi sauri ta maida mata rigar tana kallon sa. Ta ce, "Ashe da gaske kake yi Sultan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke don ubanki a ina kika koyo wannan wasar? Ke ma zo nan Hidaya." "Mami, a school ne, idan an tashi breakfast muke wasa tare da friends namu. Sai mu ajiye abincin mu muna wasa da shi. Surayya ita ce mamanmu ko Hidaya?" Hidaya ta da kai tana kallon Afiya cikin tsoro ganin yadda ta ɗaure fuskarta ta mau. Ta ce, "Mami, ita ke cewa mu yi kukan ƙarya sai ta zo ta ba mu nono mu sha. Hanifa shine babanmu. Shi yake zuwa da chocolate da sweet a school sai ya ce ya siyo mana ne, ai mu ƴaƴansa ne." "Ai har da namiji kuke wasar kenan? Ajin ku ɗaya da shi?" Yasmin ta girgiza kanta. Zuwa yake idan an tashi breakfast. Shi yana primary 5, sai ya ce Surayya tunda ta ba mu muka sha, ai shi ma sai ta bashi ya sha. Sai suna laɓewa can bayan class, har da hannu yake sa mata a pant ma.
Kuma yana sa muku kenan? Sau ɗaya ne mami ko Yasmin? Hidaya ta faɗa, amma ai bai sa mun ba, Yasmin kawai ya sa mawa. Jiri ya tashi ɗaukar Afiya, sai wani irin gumi take haɗawa. Jikinta na rawa ta kwashe su da mari, duk suka zube gurin suna kururuwa. Sultan ya kai wa Afiya bugu, ba ta yi wata wata ba, tana juyowa ta kwashe shi da mari daidai da shigowar Aiman. Baya zai faɗi ya saurin riƙosa yana kallon yadda jikinta ke rawa. Kukan yaran ne ya fito da shi, kallon mamaki yake mata, me ke faruwa? Yau duk sai na sa wuƙa na kashe ku, kowa ma ya huta. Da gudu suka nufi Aiman suka kankame sa suna kuka. Sultan kuwa tuni ya sha jinin jikinsa, yana kwance lamo a ƙirjin Aiman. Jiri yake gani sosai. Me suka yi haka har da dukan mara lafiya? Idanunta sun yi jawur saboda ɓacin rai. Wani suke kai wa kansu yana saka masa hannu a cikin pant saboda sweet da chocolate. Ko yau sai na kashe ku a gidan nan. What? Aiman ya faɗa cikin zare ido yana kallon yaran. Da sauri suka sake sa suka sake sa suka ja baya. Ya kwantar da Sultan da jikinsa ke rawa. Ya ce, a ina? A gidan nan waye shi? Ɗan gidan uban waye shi? Yanayinsa ba ƙaramin tsorata su ba. Ba su taɓa ganin ɓacin rai a tare da shi irin na yau ba. Sun san ƙaryarsa ta ƙare yau, sai kuka. Sai kuka suke yi kamar ransu zai fice. Cikin rawar jiki Hida ta ce, "Daddy, wani ne a school ɗinmu. Surayya kaɗai yake sa wa hannu, sai ranar ya saka wa Yasmin. Ya ce ni sai gobe zai saka min, wai shi babanmu ne." Sai kuma waye yake saka muku? Suka ce ba kowa. Ya ce, Afiya, ɗauko min bulalar na. Ai kuwa ido ya raina fata, ba ma kamar Hidaya ta soma rantse-rantse. Wallahi Daddy, ni bai taɓa saka min ba. Ya ce ya sunan yaron? Da sauri suka amsa da Hanifa. Ya karɓi bulalar hannun Afiya, ai kuwa kukansu ya tsananta. Ku zo ku kwanta a nan. Ya nuna masu kusa da shi, da sauri suka zo suka kwanta, sai kuka suke yi. Wasa kuke zuwa yi school kenan? Suka ce a'a, Daddy, kai haƙuri, ba za mu ƙara ba. Ransa ya yi matuƙar ɓaci, wane ne wannan yake son ɓata masa tarbiyyar yara? Bai kasance mazinaci ba, bai taɓa ɓata ‘'yar wani ba. Allah ya duba masa ko don wannan ma, ya kare masa ‘'ya'yan nan mata guda biyu, guda huɗu da ke gabansa. Washe garin ranar shine ya kai su makaranta da kanshi, kai tsaye ofis na principal ya nufa da su. Kallo ɗaya zaka masa ka fahimci har yanzu yana cikin ɓacin rai. Jiya kasa barci daga shi har Afiya. Principal ya yi matuƙar mamaki da jin abin da ke faruwa. Hankalinsa ya tashi nan da nan, ya sa aka zo masa da Surayya da yaran. Ita ma yarinya ce kamar su Yasmin. Babu ɓata lokaci Aiman ya ɗauke shi da mari. Sai ga jini yana zuba ta hancin yaron. Can you imagine, ashe ma yaro ne amma yake ƙoƙarin lalata yara haka? Yara nawa ya yi wa haka? Nawa ya ɓata a school ɗin nan? Ina so na ga uban shi a yau. Principal ya dafe kansa cikin mamaki ya ce, Dakta, don Allah kai haƙuri a yi solving wa. Cikin tsawa Aiman ya katse sa, haƙuri kake bani akan me? Ashe makarantar taku bata da tsaro? Kana da yaƙinin dalilin haka zan iya saka a rufe makarantar nan kuwa? Ta ya wannan yaron ya sanya yi lalata da yara haka? Ina masu kula da yaran da malamai a school ɗin nan da har yara za su iya ɓoyewa a wani guri ba tare da an gansu ba? Inna lillahi. Jikin principal ya ɗauki rawa, ya ji za a rufe masa school. Abin kunya ne ma wannan a ji dalilin rufe makarantar. Ya san waye Aiman Mira, tabbas zai iya. Jikinsa na rawa ya kira mahaifin yaron. Kiran gaggawa ya amsa da ya fita ofis ɗin, amma yana zuwa. Sai Safa da Marwa yake a ofis ɗin, ya kasa zama gabaki ɗaya. Daga yaran har principal a tsorace suke da shi. Tunaninsa ya katse lokacin da ya ji sallama a ofis ɗin. Wanda ya shigo ya ba shi hannu suka gaisa kafin ya nufi inda principal ɗin yake. Nan take principal ɗin ya koro masa jawabin abin da ke faruwa. Cikin tsananin mamaki ya dubi yaran guda uku kafin ya juya yana kallon yaronsa. Ya ce, Hanifa, Hanifa nawa dai? Wannan yaron zai iya lalata waɗannan yara guda uku ne? Aiman ya masa wani kallo kafin ya ce, ƙarya ake yi ma kenan? Ya ce, ni ban yarda ba. Jinin menene haka a hancinka? Zo nan Hanifa. Ni ne na mare sa. Mutumin ya ɗago yana kallon sa cikin mamaki. Ya ce, akan wani dalili? Aiman ya ce, saboda na isa. Ya ce, a'a, baka isa ba. Isarka tana kan 'ya'yanka ne banda 'ya'yan wasu. Ba ma wannan ba. Ta yaya za ka yanke hukunci kai tsaye ba tare da tabbacin lalle shi ɗin ne ba? Kai zo nan. Aiman ya faɗa yana kallon yaron, cikin rawar jiki yaron ya je. Aiman ya nuna masa Hidaya ya ce, me kake ma wannan? Ya girgiza kansa yana kuka, ba na mata komai. Ya ce, wannan fa? Ya nuna masa Surayya. Yaron ya dubi mahaifinsa sai ya fashe da kuka. Kuka za ka min? Ko magana idan ka ɓata min lokaci zan maka marin da ya fi na ɗazu zafi. Cikin rawar jiki ya ce, hannu nake saka mata a pant kullum. Idan muna wasa ina taɓa mata, ita ma ina cewa ta saka min a nawa. Hankalin mahaifin nashi ya tashi, he can't believe what his son is saying. Aiman ya nuna masa Yasmin ya ce, wannan fa? Yaron ya ƙara fashewa da kuka ya ce, sau ɗaya ne, ban ƙara saka mata ba, ba zan ƙara ba. Shut up! Sai wa kuma kake saka mawa? Ya ce, sai Anisa. Wace Anisa? Mahaifin nasa ya faɗa cikin tsoro. Anisa ƙanwarka?
Yaron ya gyaɗa kai ya ce, "Inna lillahi, yaushe haka take faruwa ba mu da labari daga ni har mamanka? Hanifa, ina ka koyo wannan mummunar ɗabi'a?" Yaron ya ce, "Ba kai ne kullum da dare ina ganin kana yi wa momi ba? Kana kwanciya a kanta sai na barci kuna ihu ina ji na tashi." Mutumin ya sunkuyar da kansa cikin kunya da nauyi, tabbas haka ne, da yaron suke barci kenan yana ganin duk abin da suke yi. Ya salam. Jikinsa na rawa ya soma ba Aiman da principal haƙuri. Aiman ya ce, "Wannan matsala taka ce, kun ɓata tarbiyyar yaron ku da kanku, ashe har ƙanwarsa ma bai bari ba. Wannan yarinya a sanar da iyayenta su sani ita ma ya gurɓata mata rayuwa, tunda har ta san ita ma ta saka mashi hannu a nashi wandon. And again, yarana sun gama wannan makarantar, zan kai su where care is, nan kan babu." Hankalin principal ya tashi sanin irin gudunmawar da Aiman ke basu sosai a duk sanda za su yi speech a school ɗin. Ya soma ba shi haƙuri yana faɗin, "Har da su Amira zaka cire?" Ya ce, "Dukansu su huɗun zan canza masu school." Ya ja hannun yaran nasa ya fice ya bar su cikin jimami. Sanda suka dawo gida, kallon Safiya ta yi ta ce, "Ya aka yi ka dawo da su kuma maimakon ka bar su a can?" Na ya labarta mata komai tare da faɗin gobe zai je da su a canza masa wata school ɗin. Ni da zaka bi mata tawa shawara da mun bar ƙasar gabaki ɗaya. Gaskiya wannan karan mun jima, ni har ma na gaji da wannan ƙasar wallahi. Ya ce, "Idan sun yi hutu za mu je, ba wani matsala ba ne ba. Ina Sultan?" Ta nuna masa shi kwance a kan sofa tana faɗin, "Ya ƙi sakin jiki da ni tun jiya fa. Ko magana baya min, baya son ina matsa kusa da shi." "Kin yi kuskuren dukansa, saboda ya dake ki sai ki mare sa. Kin taɓa ganin na rama duk dukan da yake min? Why can't you control your temper a kansa?" Ta yi shiru, ya nufi Sultan ɗin yana taɓa jikinsa zafi rau. "Yaron nan ma ba shi da lafiya fa, jikinsa ya yi zafi. Let me call his doctor ya yi min prescription magani nasa, amma daga yanzu kar ki ƙara saka masa hannu da sunan duka ko me zai yi a gidan nan. Har tsawa na yi maki magana ki daina a gabansa. You have patient amma baki san ki masa kulawar da ta dace ba. Dubi yadda kika sa ya dawo kamar farkon ciwon sa." Jikinta ya sanyi, a hankali Hidaya ta matsa zuwa wurinsa. Hannu ta sanya tana taɓa jikinsa, ya ce, "Hidaya, ruwa." Suka zuba masa idanu kafin Aiman ya fita yana kiran likitan. Hidaya ta je ta kawo masa ruwan ta bashi ya sha. Ya mai da kansa jikin kafafunta ya kwanta, sai kuma ya dubi Yasmin. Ya mata nuni da ta zo, ya nuna mata inda za ta zauna. Ya ɗauki kafafunsa ya ɗora mata a jiki. Da dare da ƙyar Mira ya samu ya sha magani, sai dai ya kwanta, ya ƙi kwanciya. Sai Hidaya ta zo sun kwanta tare, abinda bai taɓa yi ba. Aiman ya yi juyin duniya, ya ƙi yarda ba zai kwanta ba har da kukansa. Sai ya bar Hidaya ta kwanta tare da shi. Yasmin ta ce, "Ni fa Daddy, ni ma anan zan kwana tare da su?" Ya ce, "A'a, zo mu je, ke ma yau da ke zan kwanta, ki ƙyale su." Sai ta ji daɗi ta soma tsalle. Aiman na tsaye ya ga Sultan ya rungume Hidaya tsam a jikinsa. Ya girgiza kansa kawai ya juya ya fice bayan ya rage masa hasken ɗakin. Kiss ya yi mata, ita ma ta masa tana dariya, sai ya ji daɗi. Ya ce, "Hidaya, mu yi wasa." "A'a, ni barci nake ji, ba zan yi wasa ba yanzu." Ya girgiza kansa yana kai hancinsa daidai wuyanta yana shakar ƙamshin jikinta, duk da ba zai gane komai akan wannan ba, amma yanayin kasancewa da ita yana masa daɗi, yana jin kansa wani iri, yana jin wani canji a tare da shi. Tsigar jikinsa ta tashi yayin da zuciyarsa ta soma halbawa da ƙarfi. Yanayin yadda ya kwanta a jikinta ya tuno mata da wancan karan. Sai wani tsoro ya shige ta, musamman da ta ji yana taɓa jikinta. Ta soma ƙoƙarin ture shi daga jikinta tana fashewa da kuka. "Ka tashi, ni bana so, ka ƙyale ni. Ni ka ƙyale ni, me na yi ma? Daddy!" Wannan sautin ba zai taɓa gushewa a kansa ba. Yana jin muryarta har cikin ƙwaƙwalwarsa. Nan take jiri ya soma ɗaukarsa, ya dafe kansa da hannuwansa duka biyu. Tana ganin hakan ta saka ƙarfinta ta ture shi. Abinka da mara ƙarfi, nan take faɗo daga saman gadon. Kansa ya bugu a ƙasan tiles. Daidai da shigowar Aiman da sauri jin ihun Hidaya. "Daddy, wallahi shine ke taɓa min jiki sai na turo." Ya saurin rufe mata baki da hannuwansa yana zare mata idanu. Ya ce, "Kika turo ɗan mami ya faɗo? Kul kika bari ta ji ko kika faɗa mata babu ruwana. Maza ki bar ɗakin nan." Ya nufi Sultan da gudu yana kiran sunansa, ko kaɗan baya motsi. Gabansa ya faɗi ya fito ɗakin da sauri, jikinsa sai rawa yake. Wani security ya kira cikin gaggawa suka shigo daidai lokacin Afiya ta fito. Jin Mira shiru bai dawo ba. "Yarima, menene?" Ya ce mata zo. Jikinta na rawa ta bayansa. Hankalinta ba ƙaramin tashi ba ganin Sultan kwance a ƙasa. "Me ya same shi, Yarima?" Bai ba ta amsa ba, yi wa security ɗin magana da ya ɗauki Sultan ya kai masa shi a mota. A gaggauce ya bar ɗakin domin sauya kayan barcin da ke jikinsa. Ƙafafunta sun kasa ɗaukar ta, sai rawa jikinta yake. Ta yi bayan Aiman ɗin domin ɗaukar mayafi. A tare suka fito suka nufi motar sai asibiti.
To masu saurare.